Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko. Murmushin jin abin da ta faɗi ne na ce, kai haba anti, wani kalar murmushi ne bai gani ba a duniyar nan. Text na mai ina shaida mai cewa lokacin shan magani na ya wuce. Bai daɗe ba sai gashi fuskar still a ɗaure, na san cewa hakan na da nasaba da fitowar da muka yi daga gidan su Fatima. Ki tashi a mai da ke, ya ce min, don haka ban tsaya jiran komai ba. Na miƙe tsaye ina wa anti sai da safe, cikin murmushi na bar ɗakin hotel ɗin. A mota daga ni sai shi ne zaune, sai a lokacin na ga ledar masara ta da gyaɗa wanda suka saya mana ɗazun. Tun shiga ta ba wanda ya yi magana daga cikinmu ni da shi. Mun ɗan yi nisa kaɗan, a hankali cikin nutsuwa ba tare da ya juyo wurin da nake zaune ba. Ya kalle ni ya ce, duk kun yi min wulaƙancin ne. Don ku yi min wulaƙanci ne ya sa ɗazun kuka tashi daga gidan su Aliyu ba tare da umarnina ba? Sai da na gyara zamana ba tare da juyawa ba, ni ma cikin rashin sakin fuska. Don ko banza a gajiye nake lokacin, guri kawai nake son samu in kwanta. Na ce a'a, ‘yar siririyar murya da cewa ni ban bar gidan ko falon ba, sai dai kawai na fita ne saboda na gaji sosai. Murmushi na ji ya saki tare da cewa, amma dai kin san ko wace ce Fatima ko? Sai a lokacin na juyo gare shi na ce Fatiman ɗiyar Gwaggo? Dariya na ɗan bashi, sai cewa ya yi bai ma san wacce nake zance ba shi. Daga haka na ɗaure fuskata ba tare da na ƙara cewa komai ba. Kuma daga lokacin na juya fuskata ina fuskantar window ɗin motar. ‘Yar ɓoyayyiyar dariya na bashi saboda ya fahimci ba na son jin zancen kenan. Mun isa gida, ya tsayar da mota, ina ƙoƙarin buɗe ƙofar motar ina cewa sai da safe. Ya ce ki shirya don zuwa Sunday za mu bar garin nan insha Allah. To kawai na ce tare da Allah ya kai mu lafiya. Na sa kai na bar motar. Ban jira tashinsa ba na shige gida abina ba tare da na tsaya jiran wani abu ba. Zuciyata sai harbawa take akan abin da nake hasashe daga gare shi, shi da Fatima. Mamana na samu a tsakar gidanmu tana ‘yan aikace-aikacenta, take ce min mun dawo. Na amsa mata da i tare da mata sannu da gida. Daga haka na shige ɗaki, jikina duk babu ƙwari a lokacin. Tufafin jikina na fara sauyawa tukun tare da son in watsa ruwa a jikina. Ina ƙoƙarin miƙewa ne wani irin yunwa ya ziyarce ni. Ban jira komai ba na fara cusa abinci a cikina, sai dai ba don daɗi nake cin sa ba, cusawa kawai nake yi don ceton kaina daga yunwar da nake ji a lokacin. Yana shirin kwanciya ne ya ji wayar shi ta ɗauki ringing, alamar kira ya shigo mai. Sadiya wacce ke kwance a gefen shi tamkar tana barci, ta ƙara lafewa. Da farko wani irin shu'umin murmushi ta ji ya sauke, murya ƙasa-ƙasa yake cewa, ai ko mun daɗewa ba zan manta da muryar da ya fara yawo a ƙwaƙwalwata da farko ba. Sai ake tambayar shi, ya muka dawo daga ziyarar da muka kai ɗazun? Kafin ya ba da amsa sai da ya ɗan juyo gurin da take a kwance. Ya ga still tana nan yadda take da farko. Sai ya ci gaba da wayar shi yana cewa lafiya ƙalau muka dawo. Tambaya ta jefo mai da cewa tana fatan har yanzu akwai ƙaunarta a zuciyar shi kamar farko, don ta ga yanzu ya zama ɗan madubin mata. Dariya sosai zancenta ya bata, tare da cewa a cikin dariyar shi wanda ya sa shi miƙewa zuwa ɗan wani wajen shan iska da ke a ɗakin ta gefe guda. Ya ce mata ai ke ma kin san cewa har in na zama ɗan madubin mata to ke ce ai ta farkon ɗauka ki duba ko? Ta ji daɗin wannan zancen don hakan ya tabbatar mata da cewa ta samu karɓuwa sosai daga gare shi. Ta ce amma ai ka san yanzu da can baya ba ɗaya ba ne, akwai ‘yan bambanci sosai. Murmushi ya tare da cewa ke ce ke wannan tunanin, don ni a gare ni duk ɗaya ne, babu wani canji a hakan ma. Allah ne ya kyauta, Allah dai ya kyauta. Dan Sadiya ji ta yi tamkar ta Allah ne ya kyauta. Dan Sadiya ji ta yi tamkar ta saka kuwa saboda abin da kunnuwanta ya jiyo mata. Sun ɗauki lokaci suna waya sannan suka yi sallama tare da yi ma juna kalaman soyayya. Sai da safe. Bathroom ya shiga ya ɗan ƙara kimtsa jikin shi kafin ya kwanta. Ya ɗan ɗauki hannuwan shi ya ɗora a jikin Sadiya wacce ta yi saurin kau da jikinta daga gare shi. Ya yi mamaki ƙwarai da ganin ashe ba barci take yi ba. Dan da alama bai nuna cewa idonta biyu ba.
Duk da bai ji daɗin yadda ta ji shi yana soyewa a waya ba a gabanta, amma da yake namijin duniya ne sai kawai ya dake kamar babu komai. Yana ƙoƙarin cimma burin shi a gare ta. Malam, da ka yi haƙuri har ka jira wacce ta fi kowa ta zo ma tukun, ina ga zai fi ma sauƙi. Murmushin ƙasaita ya saki tare da cewa ai ba wani daɗewa za ta yi ba ta shigo. Kawai dai akwai abin da nake jira ne. Daga haka ya gyara kwanciyar shi ya juya mata baya, ba tare da ya nemi wani abu daga gare ta ba, don ya san cewa ya riga ya ɓata wannan daren nashi ko yau. Ita ko Sadiya kamar ta haɗe zuciyarta take ji a lokacin, don barci ma gaba ɗaya ya ƙi zuwa mata ranar. Sai zuwa dare sosai bayan zuciyarta ya yi ta mata saƙe-saƙe kala-kala a kan zaman gidan Abubakar. Waya muke da Anty Amarya tana shaida min cewa ana neman mu a school mu yi submitting ɗin evaluation form ɗinmu. Nan muka fara hirar rayuwa da ita kamar kullum. Take tambaya ta yaushe ne za mu koma. Na ce ban san time ba amma dai ina ganin kamar nan da weekend ne. Don wai hutu ya ɗauka ya ce. Amma ni kuma ina son a bar ni don a yi sunan Anty Samira da ni kafin na wuce. Ta ce ke ma kin san da wuya ya bar ki nan ɗin don ba zai yarda ba. Na ce ai yanzu ina da excuse don zan tsaya batun submitting ɗin form ɗina. Sai kuma na ce ai ni anty ba ma zan bi shi ba saboda idan son samu ne in zauna abina a gida. Cikin garaje ta ce min ke kada ki fara shi idan bai bari ba kawai ki bi shi ku tafi don aurenki ya fi maki wannan karatun. Shiru na ina sauraron ta har ta ƙare min faɗa da faɗakarwa akan muhimmancin rayuwar aure. Na ce cikin sanyin murya, anty, Yaya Abubakar fa da alamun wani auren ne zai jajibo kuma again. Da ƙarfi ta ce what? Wai wasa ko da gaske Minatu? Na ce wallahi ko anty. Ina matar da mijinta ya rasu wacce ya kai ni muka yi gaisuwa a Sokoto lokacin da muka dawo daga Nijar. Ta ce ƙwarai kuwa an yi haka Minatu. Don Allah bari zancen nan Minat. Na ce to ni dai abin da nake ji a jikina kenan anty. Dan dai ma na ga alama. Nake faɗa mata yadda aka yi ya kai mu gidan su Fatima ɗin da action ɗin da suke yi wa junansu. Abin mamaki sai na ji anty ta kwashe da wani irin mahaukacin dariya a cikin waya ta ce, namijin duniya kenan, shi wato ma ba cikin mazan zamanin nan yake ba kenan. Ɗan tsaki na ce wallahi anty wata 'yar duniya ce fa. Haka da ita sai wasu matsatstsun kaya take sakawa a jikinta. Dariya anty ta yi min ta ce wata sabuwar zance kenan. Kuma amma dai ba wai da gaske ba dai ko? Ku ne dai kuke ganin hakan ko? Na ce anty ni dai haka zuciyata take nuna min. Ta ce to ina ruwanki tunda ba a kanki za ta zauna ba. Ai kowa da halinta take zama da miji sannan hakan kuma ba haramun ba ne ai. Don haka ko ma dan zai yi ne ya je ya yi ta yi shi ya sa don babu abin da ya dame ki. Kawai tunda kin ga shi mutum ne mai son raya sunna to ki yi ƙoƙarin gyara fanninki. Sai ki ƙara kwantar da hankalinki ki ga me ya fi buƙata ga mace a rayuwar shi. Daga fannin abinci, tsafta, kwalliya, kwanciya da sauransu. Daga gurin da nake kwance a saman gadon mamana na ɗan lumshe idona don jin bayanin da anty ta yi min. Sai na ga cewa wani ne daga ciki ban yi, wanne ne daga ciki ban yi wa Yaya Abubakar ba, da har zai sa shi ganin wata ta wajen can. Gwargwado gaba ɗayanmu kowaccenmu tana kyautata mai sosai ta kowane fanni. Muryar anty da ya katse ni da cewa, su maza da kike ganin su Minat idan suka yi niyyar yin abu babu fashi sai sun cimma burinsu. Don haka ba wai za ki ce za ki ci gaba da yadda kike da farko ba ne yanzu kuma. Sai mu canza mai wani salon idan mun fahimci ko yaya ɗabi'unta yake yi. Don fa kin san cewa kowa da kalarta ta makirci balle ita wannan da ta taɓa zaman gidan miji tun farko. Kin ga za ta fi ku iya badakala da maza. Don kin ga ai yanzu mun fahimci ko wace ce Salawatu ko? Na ce kawai don ko ita ai ban gama fahimtar ta ba ai. Dan kishiya ce fa, yau daɗi gobe ɗaci. Ba wai anty ta ƙare zancenta ba ne wayar ya katse a lokacin. Don haka sai na fahimci cewa kuɗin wayata ne ya ƙare ƙila. Nisawa ne tare da ƙoƙarin gyara kwanciyata don jin daɗin tunani. Mahaifiyata ce na gani a tsaye tana gyara kayan da ke saman kujera. Sai a lokacin na san da cewa tana ɗakin, don ganin yawan kayan da ta naɗe a gefenta. Kafin na yi wani tunani ta jefo min tambaya da cewa, wace ce yake nema? A hankali na furta mata da cewa wannan Fatima ce ƙanwar Aliyu da ya so aure da farko.
Ta ce ta gidan Zabarmawan Hayi. Na ce ita ce mama. Ta ce to sai mai 'yar baba idan zai aure ta. Ai ba a kanki za ta zauna ba ko kuma ba ke ce zai kawo wa kishiya ba ai. A zuciyata na ce mama kenan, ai kowanmu ya shafa wannan zancen. Mutane ne dai ke cewa haka. Yanzu ai kishiyoyi kowa take kai wa hari ba wai sai wacce take biyu ba. Mama ta ce ki bi a hankali kamar yadda antinki ta faɗa miki don kin ga kina a cikin lalura yanzu. Kada ki jawa kanki wani wahala. Shi namiji babu ruwan shi tunda har kika ji ya furta to yi zai yi. Balle yana jin aljihun shi da 'yan canji. Kuma ma don mai sunan malam ya ce zai ƙara aure ai ba abin mamaki ba ne idan kika yi la'akari da kalaman iyayen shi a gare shi. Don komai girman ka bakin iyaye zai iya kama ka. Dan tun lokacin aurenku da mama ta yi ta masifar cewa Malam ya yi wa Sadiya ‘yarta kishiya, to ke ma sai mai sunan malam ya miki. Kin ji yadda Sadiyan ta ji zafi. Idona na rintse don takaicin Mama Ladi, ina mai yin tir da wannan kalaman nata da ta laƙaɓa wa ɗanta. Mamana ta ce yanzu dai ki kwantar da hankalinki, duk abin da zai yi kada ki fara in ji sunanki a cikin wannan zancen mara daɗi. Ki sa wa kanki haƙuri tunda ba a kanki za ta zauna ba, kuma ma wai za ki iya jayayya da hukuncin Allah ne shin? Don haka ko kaɗan kada ki sa wa kanki wani fitina mai wahal da ke daga baya. Kai na gyaɗa tare da amsawa da bakina na ce to mama, insha Allahu zan tsare. Ta juya ta fita. Ban san lokacin da wasu hawayen takaici suka biyo idona ba, tare da malolan baƙin ciki. Mutum mai ta cika gida da kulakan mata kamar wanda zai kai su kurmi sayarwa. Idan ka ga Yaya Abubakar sai ka ce idan an saka mai yatsa a baki ba zai ciza ba ma. Duk da na san cewa shi gwarzo ne sosai a gun matan shi, yana da ƙoƙarin biya musu buƙatunsu ta kowane fanni, amma da wuya a ce an samu mutum a wannan zamanin yana koyi da sunnan nan irin haka. Yau har kusan ƙarfe 1 rana wayata yana a kashe ban kunna ba, don gaba ɗaya na kashe wayar saboda ba na son surutu. Wayar Malam Tsoho ne ya bayar wai a kawo min ana magana da ni ta layin shi. Tun ban karɓa ba na san cewa Yaya Abubakar ne a layin, don haka na karɓi wayar. Ban tsammani a kunne take ba, sai muryar shi na ji yana cewa, ya aka yi tun safe yau wayarki yake a kashe ba a samun ki? Na ce ba komai, just dai a kashe take tun safe. Ya ce saboda baki damu da ki ji lafiyar ɗan uwanki ba ko? Dan kina a gaban Malam Tsoho yanzu. Idan da da ne da ya faɗa hakan, da murmushi zan yi, amma sai ji saɓanin hakan. Dan shiru ne saboda wani irin takaicin shi nake ji a lokacin. Shirun da ya ji na yi ya sa shi tambaya ta cewa lafiya kike kuwa yau Minatu? Na ba shi amsa da cewa lafiya ƙalau nake, kawai dai daga barci nake. Ya ce to yaya kuke ya baby? I hope yau yana kicking fiye da kullum ko? Nan ma ban tanka mai ba sai dai kawai hmm da na ce mai tare da yin shiru. Hakan ya sa shi fahimtar cewa akwai matsala kenan. Dan da ya ji na ba shi amsa. Da haka sai kawai na ji ya ce okay, sai an jima kenan zan shigo. Wayar na bi da hararar takaici tamkar shi ne sadaukin mazan a gabana. Da kaina na miƙe zuwa gurin Malam Tsoho don na mayar mai da wayar shi. Da ya aiko min na karɓi kira.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.